Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Malama Zainab Isa Gote ta ce mataimakiyar Amira na wannan ƙungiya na Ummul Khair Foundation. Muna roƙon Allah, Allah ya yi mata albarka da rayuwanta da zuriyarta albarka gaba ɗaya. Da ita kuma Malama Aisha Musa Umar, ita shugabar da'awa ta wannan ƙungiya, ita ma Allah ya ma rayuwarta albarka da zuriyarta gabaki ɗaya, da duk waɗanda suke taimakawa na ganin cewa an samu ci gaba a cikin wannan tafiya ta addinin Musulunci. Allah ya ma zuriyar mu albarka gabaki ɗaya. Ba tare da zan faɗi wani abu ba, tun daga malaminmu Malam Ilyas Musa, shi zai zo ya ɗan mana ta'aliki ne ko da yaya ne, sannan mu gayyaci wata kuma wanda za ta zo ta karanta tambayoyi da gwargwadon abin da ya sawwaka. Daga nan sai a sallame ku. Fata muke Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya albarkaci rayuwarmu ta yi tsawo, ya ba mu aron numfashi da lafiya da daman kasancewa a wannan safiya mai albarka. Allah muke roƙo ya sa albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ya sa albarka a cikin iliminmu. Allah ka sa albarka a cikin zuriyarmu. Sannan muna gode ma malamai da suka gabatar da wannan karatu, musamman Malama Aisha Musa, bisa jajircewa da ta yi wurin gabatar da muhadara har karo biyu, ɗaya a cikin azumi, ɗaya kuma ta biyo baya. Sannan muna godiya ga Malama Zainab da ta jagorance ta zuwa wannan wuri. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma da Ambursa TV channel, wanda shi ne jagoran gayyato malama, dukkan su Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da ku zo ku saurari karatun, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa kuma abin da ta karantar da mu mu yi amfani da shi. A amma kuma tabaran da muka rufe tafsiri, mun ce za mu gayyato goron sallah. Wasu suka ce suna so a gayyato masu malama. Muka ce za mu yi ƙoƙarin nemo. Akwai malamai da yawa da suka so sai karatu, amma sai suka zaɓi malama. Kuma ma sai muka yadda mu zaɓi malaman saboda mene? Gudunmawar mace a cikin Musulunci. In ka ba mace dama, to sai ta yi kara, sai ta gabatar da saƙon da maza da yawa ba za su iya kaiwa ba. Wannan shine abin da yasa nake ta gaya muku a wurin karatu, ku yi ƙoƙari ku yi karatun gaske, ku fita daga layin karatun sauka, ku zo ku yi karatun. Yanzu malama da karatun sauka ta yi, ran da aka sauke ta, ita ma ta je ta sauke littafin, da za ku ganta a nan? A'a, wannan na nuna mata bayan ta yi karatun sauka, an ce an sauka, kuma ta tsaya da karatu, da ta tsaya da bata zo nan wurin ba. Wannan shine abin da nake ta gaya muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kuzu nisfa dinakum inda hadhihi al-humaira." Ku karɓi rabin addininku. Bayan ya karantar da mutane, shi kuma zai tafi, ya ce rabin addininku ku karɓe shi a wurin wannan ijjai, yana nufin Aisha, matan matarsa. Wato wannan na nuna muku ashe mace in ta tsaya ta yi karatu za ta ba da wani gagarumin gudunmawa a cikin al'umma wanda baya musaltuwa. Wannan mun yadda mu dawo da ita ne saboda kila wasu su ƙoƙarin su sa mu a ransu su ma suna so su zama kamanta. Muna son mu samu irin Malama Aisha da yawa a ɗan mani. Allah ya sa haka. Allah ya saka ma malama da alkhairi, kuma muna roƙon Allah, Allah ya tsare ta, ya tsare mata zuriyarta. Allah ya sa wannan karatu da ta gabatar, Allah ya sa mata a mizanin kyakkyawan aikinta. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta da aljanna. Abu na gaba shine dama maudu'in da muka ce ta zo ta yi mana a kai shine magana kan makomar mace bayan azumi. Ya mace ta kamata ka zama a bayan azumi? Wato kar ya zama karatun da aka yi a bayan a cikin azumi da karatuttuka da malamai suka karantar da mu da matsayi da muka samu kanmu, an ɗaɗɗaure shedan, an ba mu daman Zuwa mai aiki na gargari a cikin azumi, ya zama kuma bayan azumi an ajiye wannan abin kuma sai shekara. Akwai wanda haka suke yi, ba ana azumi na wuce sai su ajiye wannan karatun. Kamar yadda malama ta gabatar da karatu, ya ya kamata ki zama a bayan azumi. Malamai suna cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu cewa ana ɗaukan sunayen mutane wanda za a yi musu gafara a goman farko, a goma na biyu a yi musu, a yi ɗauke su, a yi musu rahama, a goman ƙarshe a yanta wasu daga wuta. Da can yan wuta ne, amma yanzu saboda wani abu da suka yi yanta su, an mai da su ba yan wuta ba. To yanzu kuma in mutum ya samu ya shiga cikin wannan list ɗin, to ya zama ya an kuɓutar da shi daga wuta har abada. To wanda ba kuɓutar da shi ba fa, kaga shi na nan, in Allah ya taimake shi bai ƙara wata Ramadanan ta sake dawowa, sannan kila a ɗauki sunan shi a wancan Ramadana. Yanzu mu san an ɗauki sunan mu ko ba a ɗauki sunan mu ba. Wani aji wasu malamai suna cewa na daga cikin alama da mutum zai gane an ɗauki sunansa shine zai ga aikinsa ya canza, ya fara matsawa, wato yanda yake kafin azumi, a cikin azumin na yawan karatu da yawan nafilfilu da cikin azumi da kyautatawa na ma'amalolinsa a cikin azumi, ya zama bayan azumin ya ɗore a haka. To amma in ya ga ya zama ya samu akasin haka, to ya fashe da kuka, an samu matsala. Ba mamaki in Allah ya sa yana da rabo sai wani azumin, don wannan kofan an riga an kulle ta, kuma sai wanda Allah ya sa yake da tsawon rayuwa. Allah muke roƙo, Allah ka sa an ɗauki sunanmu, Allah ka sa an ɗauki sunanmu. Sannan ki ci gaba ki dage da azumin muka da sadakoki daga yanzu har Sha'aban ana azumi. Kowane wata da akwai azumin da ake so a yi kenan, ba azumi ya ƙare ba kenan. Sannan karatun Alƙur'ani ba ya ƙare ba kenan. Wani malami ya ba da wata kissa, zan faɗa a gurguje. Ya ce ya malami daga cikin malaman da ake tura su gari gari wa'azi, an ka tura shi wani gari ya je wa'az tafsirin azumi. Ran da aka gama azumi sai aka gayyace shi zuwa buɗe baki, ai zuwa gidan wani mai kuɗin garin. Da aka je suna zaune da mai kuɗin a falo, sai mai kuɗin ya ɗan tashi ya shiga gida. To an ajiye kuɗi akan window, sai iska ya taso sai warwatsar da wannan kuɗin. Sai wannan malamin ya tashi sai tattara kuɗin, sai ya ɗaga Ƙur'ani, sai ya ajiye kuɗin. Da ya ajiye kuɗin, da ya dawo, shi kuma mai kuɗin bai tambayi maganan kuɗin ba, bai san da hankalinsu bai koma kan ta kan kuɗin ba. Sai bayan an samu lama malam, malam ya tafi, shi kuma malam ya manta ya ce iska ta taso na ɗauki kuɗi na mayar a can, na sa ƙarƙashin Ƙur'ani, ba a yi wannan maganan ba. So bayan malam ya tafi, sai matan ta zo ta ce, ah, ina wannan kuɗin? Sai aka duba inda aka ajiye kuɗi, ba kuɗi. To wa ya shigo nan ɗakin? Sai aka ce, ah, to wa ya shigo ko? Ai ba wanda ya shigo sai dai malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu malam kenan, a'udhu billahi. Ana ta sallallami kenan, malam yayi me? Malam yayi sata. Ilai kuwa sai da shekara ta zagayo, malam aka sake tura shi wannan garin ya je wa'azi. To tun a lokacin ya ce malam ranar ƙarshe sai ke ta shawara da matan, yake cewa to yadda muka saba dai zan gayyato malam ya zo a ban kwana, amma dai bana jin daɗin ƙara ganin shi. Sai matan ta ce, ah, tun da aikin Allah ne ka yi, Allah zai baka lada, amma dai bai kyauta ba. Haka dai daure to da malam. Bayan sun zo an yi abin da za a yi, kafin ya tafi ki cewa malam akwai wani abu a raina na kasa daurewa, amma dai zan gaya maka. Malam, bare da ka shigo muka shigo nan gidan, da Allah baka ga wasu kuɗi ba? Sai ce eh, na gansu. Malam, kai ka ɗauka? Sai ce eh, ni ya ɗauka. Sai ce haba, shi yasa muna ta tababa. Sai kira matan ya ce kin ga wannan kuɗin, ashe malam ne ya ɗauka. Sai malam ya fashe da kuka. Shi malam na zubar da ƙwalla. Shi kukan da yake yi ba kukan an ɗafa mashi sata ba ne, shi yana kukan tun da ya ajiye ƙur'anin nan a wurin shekara guda ba a ƙara taɓa ƙur'anin ba. Kukan da yake yi kenan. Yake wato ma'ana da sun zo ɗaukan ƙur'ani za su yi karatu, da za su ga wannan kuɗin, ashe ba a taɓa ƙur'anin ba kenan. Shine malam yake kuka. Can da ya nisa sai ce to ku tsaya, ga abin da ke damuna. Ma'ana tun da na bar gidan nan rana kaza kenan har zuwa yau ba ƙara taɓa ƙur'anin nan ba kenan. Saboda ranan ga abin da ya faru, iska ne ta huro kuɗin nan, sai na tattara su na ɗaga ƙur'anin nan sai na sa. Ana ɗaga ƙur'ani sai ga kuɗi. Ma'ana mafi yawancin Haka muke, wannan nashi ne na asirin gidan ne tono su ma da dalili. Amma mafi yawancin mu yanzu wata da ƙara ɗaukan Qur'ani kuma sai wani Ramadanan ya dawo. Da yawa haka ake yi, zaka Qur'ani an sagale shi a cikin gafaka sai kuma Qur'anin. To ba wannan ki fashe da kuka an haka ya samu da ki. In biki ƙara azumin nafila ba sai da Ramadana ya dawo, ki fashe da kuka. In biki ƙara sadaka ba sai da Ramadana ya dawo, ki fashe da kuka. In biki ƙara ƙiyamun laili ba sai Ramadana ya dawo, ki fashe da kuka. Ma'ana makarantar Ramadana Allah ya kai mu makaranta ne na wata ɗaya, course aka kai mu na wata ɗaya, ana so bayan watan a gani zami a sauran wata 11. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓi ayyukan mu. Kin gama. Malama ta yi maganan kafa ƙungiyoyi. Wannan abu ne da tintin muke ta tunanin ya za a yi a kafa, ya za a yi a samar, domin wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi. Da yawa wasu aka ce a kafa ƙungiya suna tsammanin ana kafa ƙungiya ne dan a samu wani abu. A'a, ana kafa ƙungiya ne dan a taimaki al'umma. Ana so ne in an kafa kai ka kawo naka ƙungiyar ta kafu domin al'umma su dore, domin su ci gaba. To amma mafi yawancin muna shiga ne in magaba a bamu kullun cewa ake mu kawo sai mu gudu. Saboda haka ba manufar ƙungiya ba kenan. Manufar ƙungiya shine a kafa kafa dan a taimaki al'umma, kuma tabbas sai an sa ikhlasi, sai ya zama Allah ake nufi. In kina kashe sisinki da kwabanki da lokacinki ba dan Allah ba, to aikin banza kike, Allah baya so. Za ki je lahira Allah ce ki je ki yi doron waɗanda suka ce kika yi dan su su biya ki, su ma ba a ranar ta kansu suke. Saboda haka abin da ake buƙata a wurin mu ikhlasi. Allah ya mana jagoranci, Allah ya karɓa aikin mu, Allah ya sa ikhlasi a cikin mu. Mun yanzu ake sanar da ni akwai shugaba sakatariya ta Nisa Usman, ita ma ta halarci wannan zaman. Zan ba ta abin magana ta magana ko da a cikin kankanin lokaci ta dan samu taron albarka. Malama Aisha, bismillah.